Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya albarkaci Tilawa TV.
Amin ya rabbal alamin.
Muna roƙon shi ya sanya sunan Tilawa TV ya zama tilawa a bakin mutane.
Amin ya rabbal alamin.
Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala duk wanda ya kalli tashar Tilawa TV ya amfana da abin da aka yada, kuma muna roƙon shi ya bar darasin a zuciyar shi, ya sa ya aiki da shi, kuma muna roƙon Allah ya sa ya dinga shauƙin ƙara kallon Tilawa TV.
Muna nan dai akan batun, tun da muna magana ne akan abin da ya shafi ilimi.
Na'am.
So da yawa za mu ga kamar yadda malam ya bayani, malami ko ustazai sukan so yanzu yanzu su ma su gina masallaci ko a gina masallaci, yanzu yanzu suke so su hau mumbari su fara huɗuba, yanzu yanzu suke so a ji su a duniya, yadda ƙwarin karatun nasu misali bai kai ta yadda zai zama faƙihin ba. Don duk lokacin da malami ya ce yau ya hau mumbari yana ba da karatu ko yana karanta, wato ya shirya mako tambayoyi da sauransu. So ba sani ba malam, ko akwai wata shawara da za a ba su ɗaliban dangane da abin da muke gani a yanzu? Sai ka ga ɗalibi ya ɗauko littafi na magabata wanda ya kai shekara 100 ko 100 da wani abu, sai ya ce wannan kwashe-kwashen wane ne. Ko mai malam ya fahimta ko mai malam zai faɗa akan irin wannan abin da ya zo mana musamman a irin wannan lokaci?
To, abubuwan guda biyu ne. Na farko, saurin zama liman ko mai ba da fatawa ko mai karantarwa yana da hatsari sosai ga ɗalibin ilimi, saboda niyyar za ta koma kawai neman shuhura, neman asanka, neman ka ɗaukaka, neman ka zama liman, neman ka zama mai wa'azi, neman ka zama abin nan. Ni mai magana na zama liman a masallatai guda huɗu. Na farko shine masallacin ƙofar gidan Malam Ismaila Idris Na Jos.
Na Jos.
Har yanzu masallacin yana nan a unguwanmu. Na biyu shine masallacin Congo Junction, shi ma a Jos. Na uku shine masallacin Khalid ibn Walid da ke nan Karu. Na huɗu shine masallacin Afo. Amma bisa ƙaddarawar Allah, waɗannan masallatai duka nema na aka yi. Na ƙofar gidan Sheikh Ismaila Idris, farkon tarihin gina shi, ni ne na tara mutanen unguwar, na ce musu ga malam ya dawo unguwarmu. Duk da cewa shi yana da plan ɗin yin masallaci a gidan shi, mu ba mu sani ba a lokacin. Sai na ce to bai kamata a ce ba masallaci a ƙofar gidan shi ba. A taƙaice dai na nuna wuri, na yi magana da mutane, aka gina masallaci. Har ya nemi ya zama rigima da Jama'atun Nasarar Islam da 'yan ɗariƙun da suke unguwar, domin asalin filin ragowar filin idi ne wanda yake ƙarƙashin Jama'atu Nasril Islam. To amma da aka gama gina masallacin, aka ce za a buɗe shi gobe da daddare, za a yi taron zaɓen liman. Ni a ranan da za a yi zaɓen liman ɗin nan sai ban je taron ba, na tafi makaranta, saboda ina ganin ni na gama aiki na, masallaci nake so a samu kuma an samu, kuma ni ba limanci nake so ba. A lokacin ma ni ban taɓa tunanin na kai in yi limanci ba. To amma Allah da ikonsa, a wannan taro sai ga direban Malam Ismaila Idris, a malam ya aiko shi ya zo wajen wannan taro kuma ya gaya musu babu wata magana, ni ne liman. Na dawo aka ce min an bani limanci. Haka kuma lokacin da za a buɗe masallacin gidan George Best, wato na Congo Junction, abin da ya faru, ni ina Onitsha, An tura ni tafsiri a Onitsha. Wani mutumi da yake kai kaji daga Jos sai ya zo, na tashi daga tafsiri, ya ce mun, "Allah ya taimaki liman." Na ce, "Aini yanzu ba liman ba ne, saboda rikicin ƙungiya da aka rabu biyu ɗin nan ya sa na bar wancan limanci." Sai ya ce, "Ai an buɗe masallacin Juma'a a Jos, kuma an ce kai ne liman, an faɗa a wajen tafsirin Sheikh Ibrahim Bawa Mai Shinkafa, kuma har ma shi na'ibinka ya ba da sallah, ana jiran ka ka zo ka ci gaba." Na ce, "To, Allah ya sa albarka." Na uku, a nan Karu, lokacin da na zo, Almuntadal Islami sun gina masallaci. Mutanen unguwa suka ce lallai lallai a ni ya kamata in yi limanci. Su kuma Almuntada suna da ka'ida, sai ka rubuta application, ka yi interview. Mutanen unguwa suka sani a gaba har ya kai ga na rubuta application, kuma Allah ya sa na zama liman. Na huɗu shine wannan na Afo, wanda shi ma ban san masallacin ba sai ranan da aka kira ni aka ce in kawo CV na, ana ganin ya dace in yi limanci a wajen. Almuhim shine, duk matsayin da kake so, in Allah ya so zai baka, amma kada ya zama cewa kana malamin addini kuma kana takalub da mutane, kana abin nan karnukanci akan neman wani matsayi na addini. Yaya za a yi ka iya gaya wa duniya gobe cewa kada su je su yi rigima akan neman shugabancin ƙaramar hukuma ko neman shugabancin gwamna ko neman shugabancin ɗan majalisa ko kaza da kaza? Ba za ka iya yi wa mutane wannan tarbiyyar ba, saboda kai kanka kana da wannan ɗabi'ar ta kokuwan neman shugabanci. Da haka abu na biyu kuma, a dangane da kushe aikin wani malami, wato nau'i ne na rashin tunani. Wani ya zauna ya yi rubutu, kai kuma ka zo ka kasa ɗaukan alƙalami ka bi ƙa'idodin rubutu ka rubuta masa gyare-gyare. Abin da ake yi shine za ka ɗauki littafi na magabaci kaman ƙawa'idi, kaman Ahalari, maimakon ka zo kana cewa a kwashe-kwashen Abdulrahman Mai Akdari, a'a, to yanzu kai je ka inda ya kwaso dauɗa, sai ka je ka ɗebo tsafta, sai ka zuba, sai ka ba wa mutane duniyar ilimi, sai ka ba ta zaɓi, sai a karanta fahimtar shi, a karanta fahimtar ka, sai ya zama an fahimta. Amma yanzu kana so duk littattafan da magabata suka rubuta ka kwashe ka zubar, kuma kai ba za ka iya ba mu littafi ko ɗaya ba. Me kenan ka mana? Ka mana mummunar ɓanna, ka mana mummunan ta'adi, ka taimaka wa maƙiya musulunci waɗanda lokacin da suka shiga Spain, abin da suka yi, sun ƙona littattafai, sun lalata littattafai, sun zaɓi wasu sun tafi da shi, sun yi amfani da shi wajen cin gabansu. Yau sai aka wayi gari duniyar musulmi an raba ta da ilimi na haƙiƙa, an dawo an haɗa mu da 'yan zaƙin baki waɗanda babu abin da suka sani sai fassarar kai tsaye ta zaɓi abin da za ka iya fassarawa, ka haɗa da zaƙin baki, ka zagi wani, ka kushe wani. Da haka kai kuma za ka samu babban riga, da haka za ka samu mota, da haka za ka samu abinci. Wannan duk shi ya mai da mu baya, muka zama abin da muke ciki yau.
Allah shi sa mu dace.
Amin.
Allah kuma ya yafe mana.
Amin.
Abu na kusa da ƙarshe shine abin da za mu roƙi malam, duk da dai malam ya yi jan hankali ɗin, amma muna roƙon malam, yaranmu na iftida da sanawi wanda suke tasowa da su har wa'anda suke bazuwa su je wasu ƙasashe, misali jami'a, muna son malam ya ba su wata shawara wadda za su riƙe ta, su sa ta a cikin jakarsu, wadda duk inda za su yawo da a cikin duniya su yi amfani da wannan shawarar domin su ma Allah ya ba su shahara irin kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya haska ku a duniya kuma ake amfana da ku?
To, a babban abu dai shine kada ɗalibin ilimi ya rabu da Allah, kada ya kaucewa hanyar manzo sallallahu alaihi wa sallama, kuma kada ya bar tsarin magabata. Larurar rayuwa ta kawo sauyi a duniyar ilimi, muna buƙatan mu shiga jami'a mu yi karatu. An bi tsari na ibtida'iyya, sanawiyya, har aje ga idadiyya, aje ga jami'a, watakila a yi magister, har ma mutum ya zama doktor. To wannan tsari zamani ya kawo shi kuma yana da kyau. Tsari ne da yake wayar da kanka wajen ya za ka yi bincike. Abin da muke samun matsala a kai a yanzu shine mun tashi daga fahimtar menene tsarin karatun jami'a, karatun zamani na abin da ake kira nizamiya. Mun kasa fahimtar menene manufarsa, mun koma jikin kwali. Mun ɗauki certificate, takardar shaidar gama makaranta, a matsayin ita ce asalin maƙasad a'ala na karatu.
Shaida na yin karatu. Subhanallah.
Manufa mafi nisa ita ce ka samo kwali ka yi gadara da shi. Sai a wayi gari ba za ka iya kare kwalin ba. Sai a wayi gari project ɗin da ka yi mujarradu naƙalin ne, malamin ya tausaya maka nema kawai ya karɓa, amma ba asalin abin da ake kira bincike ne na ilimi ba. Sai a wayi gari ka dawo cikin al'umma, la tuharriku sakitan, ba ka iya motsa komai illa iyaka kana ta dubawa ina aka kafa wani mumbari na wa'azi da za ka hau kai ma ka yi wa'azi, ina aka hura wata laspika da za a baka kai magana, ina aka gina wani masallaci da za a ɗauke ka a baka lima. Amma sauyin da al'umma take buƙata baka iya kawo mata. Amma in ka bi tsarin magabata, abin da suke yi shine suna neman ilimin ne a inda ake zaton shi. Mazannul ilmi shine gurin waɗanda suka shahara da akan ilimin. Wancan malamin ka san ya shahara wajen sanin ƙur'ani, yana da ilimin ƙira'at, ya san ya san fassarar alƙur'ani, sai ka tashi ka je wajen shi ka zauna, ka nemi alal aƙalla albarkar da ta sa ya samu shahara a wannan fannin da kuma fannin da yake da shi. Bayan ka san shi, in ka san wanda ya san hadisi, sai ka je ka zauna a wajen shi ka samu ilimi. Haka magabatanmu suka dinga yi. To amma mu yanzu mutum sai ya tafi ya zama ƙwararre a ɓangaren misali shari'a, ya karanta shari'a, an ce ƙwararre ne shi har an ba shi takarda. Amma idan ka zo littattafan shari'a ba zai iya ɗauko abin da yake da kyau a cikin risala, ya ɗauko abin da ke da kyau a cikin askari, ya ɗauko abin da ke da kyau a cikin muktasar, ya ɗauko abin da ke da kyau a cikin mudawwana, a mazhabin malikiya, ya bi su, ya dinga tsakulo mana abin da muke buƙata, ya dinga gyara mana abin da ya dace da zamani. Misali, malamai sukan ce karanta ruwa mustahabbi ne a alwala. Now, a wannan rayuwar tamu, wasa da ruwa ya zama sanannen abu a masallaci, amma ba ma iya ɗaukan karatun nan nasu mu faɗaɗa shi, mu ajiye shi a zamani a masallatanmu, mu dinga rubutawa a allo a wajen famfunan alwala cewa ba a son zubar da ruwa. Manzon Allah bai taɓa yin alwala Da ruwan da ya wuce kofi ɗaya ba. Na kaga irin wannan shi muke buƙata, kuma ba zai yiwu ba sai ka ba wa ilimin haƙƙinsa. Haƙƙin ilimi shine ka bi malamai, ka ɗebo ilimi, kada ka ce ka ƙoshi da ilimi. Ilimi ana yin shi ne don tsawon rayuwa.
Allah subhanahu wata'ala ya sa albarka.
Amin.
A karatuttukan da ake yi da kuma nusartar da mutane da ake, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa a cikin mizani, ya sa kuma a daɗe ana yi.
Amin.
Kuma 'yan baya, 'ya'ya da jikoki, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa su ma su zo su gaji wannan aiki da ake yi.
Amin.
A daga ƙarshe za mu so malam ya mana du'a'i musamman akan wannan ita tasha ta Tilawa TV da ƙudurin da ta ɗauko na yadda za ta ci gaba da kuma yadda mutane za su ba da goyon baya da hankali akan sauraron shirye-shiryen da muke yi, malam.
To muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya albarkaci Tilawa TV.
Amin ya rabbal alamin.
Muna roƙon shi ya sanya sunan Tilawa TV ya zama tilawa a bakin mutane.
Amin ya rabbal alamin.
Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala duk wanda ya kalli tashar Tilawa TV ya amfana da abin da aka yada, kuma muna roƙon shi ya bar darasin a zuciyar shi, ya sa ya aiki da shi, kuma muna roƙon Allah ya sa ya dinga shauƙin ƙara kallon Tilawa TV. Muna roƙon Allah waɗanda suka kafa Tilawa TV, Allah ka san manufarsu, Allah ka tabbatar musu da abin da yake na alheri a cikin manufarsu. Allah wanda ba na alheri ba ka juya shi, ka canja musu ya koma na alheri. Allah ka sa ya zama aikin ibada. Allah ka sa ya kawo sauyi a cikin al'umma. Mu kuma da muka shiga ciki muka faɗi abubuwa, Allah ka sa albarka ciki.
Amin ya rabbal alamin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك نستغفرك ونتوب إليك. Muna godiya.
To Allah ya saka alkhairi. Masu kallon mu da sauraron mu, a kun ji dai yadda muka tattauna da malam, kuma babban burin da hadafin shine wato dan uwana da yar uwana, saƙon da malam ya faɗa da kuma abubuwan da malam ya jawo hankali a kai shine babban riban mu, shine babban riban ku masu kallon mu. Da fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa duk abin da aka tattauna zai shiga cikin kwakwalen mu, kuma mu nemi taimakon Allah ya ba mu ikon amfani da abin da muka ji. Wannan shine ƙarshen wannan zama da muka yi da malam. Muna ma kowa fatan alkhairi, kuma muna ƙara jan hankalin mutane kar a manta da subscribing da sharing da comment da ba da shawarwari akan abin da muke. Duk abin da aka ga mun yi wanda mun saba ko mun yi kuskure da zamiya, to ana iya nusartar da mu domin ci gaban mu, domin ci gaban ku gaba ɗaya. Muna muku fatan alkhairi. Ba salam.